بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله تعالى عليه وآله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yanzu da muke magana daren Alhamis ne, daren 29 ga Ramadan, hijirar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam tana shekara 1444, wanda ya daidai da 19 ga watan April shekara ta 2023. Kaganka? Wannan shine kasat na bakwai daga cikin jeriyan giyar kasusuwan karatun a littafin 55 fa'ida fi adabil idi wa ahkamihi na Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid, Allah Maɗaukaki ya saka mishi da alheri. Wannan littafi yana watakan karantar da mu da tunatar da mu tare da faɗakar da mu game da ladduban idi da hukunce-hukuncensa, wanda fa'ido ya tattara fa'ida 55 daga ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingantattu da maganganun malaman farko kamar yadda aka rawaito. Malam yana fassara mana su da sharhi tare da ƙarin bayani. Allah ya saka mishi da alheri. Wannan na daga cikin karatuka na makarantar Darus Sunna a Salafiya, darussa na watan azumi, dirasa almanhajiya muqarrar na makarantar syllabus da curriculum. Allah madaukakin sarki ya taimaka, ya jagora kuma ya ida nufi. Kafin mu wannan ɗin karatun, ina watakan mai miƙa ta'aziyya ta ga watakan iyalan gidan malaminmu Malam Sa'id, iyalan gidansa, ‘ya'ya da zuriya, da ‘yan uwan shi da abokanan arziki cikin malamai. Muna miƙa ta'aziyarmu da alhininmu. Allah ya gafarta masa, Allah ya kyautata mankwacinsa. Malamina ne, yana daga cikin waɗanda suka karantar da ni, ya karantar da ni, ya karantar da mu a makarantar firamare a Nuru Dalal da ke Gwammaja karo da goma. Ya karantar da mu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu tun ranar Juma'a. Allahu akbar. Allah ya datar da shi ga ranar Juma'a, wanda ban samu labarin ba sai gajiya. Abin ya matuƙar wannan ɗina, Allah ya gafarta masa. Malaminmu ne, bawan Allah, ya karanta da mu hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya yi ƙoƙarin tarbiyyar mu da jan mu da ƙoƙarin menene mai karatu. Allah ya gafarta mashi. Da haka iyalan gidansa da ‘yan uwa da abokanai cikin malamai, muna miƙa ta'aziyarmu da alhininmu, ku karɓi watakan ta'aziyarmu. Allah ya gafarta Malam Sa'idu. Allah ya kyautata makwancinsa, Allah ya inganta bayansa.
Mutanen Gwammaja da sauran abokanena na karatu da abokanan arziki, muna miƙa ta'aziyya da alhininmu da mutanen anguwa ɗin da yanki ɗin. Allah ya gafarta masa, ku karɓi ta'aziyyarmu, Allah ya ba mu haƙuri da juriya, Allah ya masa afuwa, Allah ya yafe kurakuransa, Allah ya yafi rahama a kabarinsa. Allah ka yaye mai dukkanin wani damuwa da kunci na kabari, Allah ka yalwata masa, Allah ka mai afuwa, Allah ka gafarta masa, Allah ka inganta bayansa, ka jibanci lamarinsa. Abin da ya bari na ilimi Allah ka sa mai albarka. Mun watakan a tsaya a wannan yau daren 29. Mun karkare karatukanmu, a gobe za mu karkare komai insha Allahu. Allah maɗaukakin sarki ya dace da mu. Mun tsaya a fa'ida ta 20 wanda malam ya kawo cewa sallar idi tana daga cikin shi'ar na wannan addinin mai girma, kuma wajibi ne ga maza a magana da ta zamto ta ingantacce cikin maganganun malamai, domin umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam game da ita, wanda ya kwadaitar game da ita har ya bar duniya, haka kuma su ma halifofinsa shiryayyu da suka biyo bayansa sallallahu alaihi wasallam. Malam a fa'ida ta 18 da 19 ya yi mana magana a ta 17 game da ado, 18 game da ado ga maza, ado da kwalliya. Ina karatu kuna me? Sannan a 19 ya yi magana game da ado, afuwan 17 ko? Ya dai barin duba kawai. 17 ya magana game da ado, kwalliya da sanya turare ga maza, haka 18 kuma game da wannan na mata. Mun ji bayanan da ya gabata. To wannan na daga cikin abubuwa na sunna, amma zan yi faɗakarwa a kan wannan. Kada kuma me wannan takai ga mutum kuma me a shagala. Ko mun gane ko? Ƙoƙarin ado da kwalliya da mutum zai ranar idi. To me amfanin baɗi bare? Kana da tabbaci za ka kai babu wannan ma, amma kada mutum ya shagala game da mai wannan, ya manta da ibadu waɗanda ke cikin goman ƙarshe. An gane ko? To waɗannan yana daga cikin abubuwan da ke faruwa, musamman mata. Da haka menene bayan Allah, tajammalu ibadallah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi watakan ado ya ku bayan Allah. To amma kada a shagala a yi asara abin da yake mai kima da daraja. Kamar yadda a karatuka na menene ko idan goma nan ta zo gabaki ɗaya ɗaukin sallah ake kawai abin sai wannan ba laifi ba ne, yana da kyau a yi ado a yi kwalliya, amma me kada mutum ya shagala da wannan ya manta da abin da me ya bar abin da yake mafi mahimmanci. Wannan mai kada ya bar me wata kan mafi mahimmanci ya je me ya shagala da mai mahimmanci. Da haka ibada tana nan a ƙara dagewa da ibada. Babu laifi game da wasu abu menene na wannan shirin sallah da kwalliya da sauransu. Ko mun gane ko?
A kula da wannan sosai, musamman mata. Allah sun fi me, sun fi samun wannan irin wannan menene. Ba an gane ko? Wai me wai za a ce wai menene masu abubuwan sun wannan kitso ne ko ƙunshi ko menene, a ce me wai an je ana yi ne ana kwanaki wannan menene. To kaga kenan menene ba su wadatar ba. Duk lokacin da zaka dinga ga ana gosulo na kaza, to ba a wadata ba. To ina 'yan mata da ke gida ko matan aure da ba za su je su iya wannan sana'a ba, sai dai ko su zauna suna gulma, suna zancen wance ta canja zani wacce bata canja ba. Ko mun gane? Da za a zo menene wane bai samu ɗinki ba, wannan menene ya nuna cewa mai maɗin kan telolin ba su wadata ba, na maza ne ko mata. Da za a ji ana ta wani gosulo ana bala'i ana wannan, ya nuna me telolin ba su wadata ba. To ina samarin suke da ba za su je su koya ba su dinga yi? Wai suna me wai babu aikin yi. Waye zai baka aikin yi? Babu aikin yi. Me yasa ba za a je a koyi wannan sana'a ba a dinga? Ya nuna madin kan ba su wadata ba kenan. Dan sun wadata, me za a ta wani gosulo ana cinkoso ana ta hayaniya da ɗauke kan keke da canjin shaguna? Yaushe za a dinga haka in sun wadata? Wannan zaman banzan da suke na bakin titi na menene da gulmace-gulmace da kallon fina-finan banza da iskanci da wannan, ba za su je su koyi sana'a ba. Da la'asar su zo su wannan yunwa ditta wannan ɗinsu, babu kokobo a jihunsu menene data ma suna jiran night menene za su wannan ₦100 ko wannan ₦50 ko zai su dinga cin ba. Duk waɗannan ko su je suna, me yasa ba za su je su yi abin da zai amfanar da su ba? Ka je za ka kai me, za ka kai hular ka wanki, sai a ce me ba za a karɓa ba, saboda me gosulo ya yi a cunkoso, ba za su yi ba. To me yasa matasan ba za su je su koyi me ba, su koyi sana'a wanke me, wanke hula ɗin da wannan? Girman kai shikenan, sai ka zauna da bakin talaucinka. Me yasa ba za su je su koyi wannan sana'a ba? Ka yi girman kai menene, ka fi ƙarfin me ka wanke hula, shikenan, ai baka fi ƙarfin talauci ba ko, sai ka ta zama cikin talaucinka, Allah ya ƙara ma talauci. To waɗannan abubuwa mai mu kula da su, da haka babu laifi menene, amma me kada a shagalta me, kada ɗaukin sallah menene wannan menene. Da haka na ga me in ƙara jan hankali, da haka ai ado wannan da shiri da wannan, amma kada me, kada a shagala, ana lokuta mafi tsada, dararraki mafi tsada menene. To don haka menene kada mutum ya shagala kawai da wani ai menene batun ɗinki, ado waye da wata hayaniya da su banza, bai ma da tabbas zai kai da wannan ɗin. To me amfanin baɗi bare menene? Da haka menene a yi gwargwadon menene, amma kada a shagala, kada mutum ya rabkana ga abin da ya fi muhimmanci. Ko mun gane? To idan ka ɗauki wannan, a nan nake sako magana na ce har ga me kakka zama cikin me ka zama kana ado da wannan. To amma a lura da wannan, na ce kakka yi la'akari da mu kawai rabu da mu menene. Amma ba na nufin irin wannan fitinar da ke faruwa a da'irar sunna. Kawai an me an koma ɓarke duniya, sharholiya, gasar riguna da kaya. To wallahi menene ahir. Ko mun gane? Karatu ya zama me shine a hammu, shine a gaba. Sannan abubuwa muhimmai menene da haka menene lokacin karatu yayi, kayanka ba a goge ba, to zira su haka ai ya matse sasu a haka, babu dai da sasu a haka kawai tawo. Ka fito wanka lokacin wannan menene babu za ka tsaya shafa mai da wa menene kawai menene zira riga kawai ka fito.
Ina fatan mun fahimta. Lokacin karatu yayi, menene, baka ci abinci baka riya ba, sha ruwa kai fito ki ta annabawa, menene, neman wani dabino ka fito, menene, karatu ne a gaba. Kakka bari wata kan abin da me kullum ba a balance ne a Najeriya. Kawai menene, sai mutum ya shagala da abin da yake da mahimmanci, ba a ƙi maka ba, amma me sai ka mayar da abin da bai kai shi mahimmanci ba, menene, sai kai watsi da mai mahimmanci, kai asara shi, wanda in ya wuce ka ya riga fa ya wuce. Yana da lokaci ƙayyade, idan ya wuce ka ya riga ya wuce, sai kawai ka je ka shagala abin da menene, watakan menene, bai da lokacin ƙarewa. To waɗannan na daga cikin menene, da haka lokacin karatun nan in ya wuce ka me, ya riga ya wuce ka. Ya riga ya wuce ka. To kakkai bari wani abu ya maka asarar karatu. Ya za ga menene, sai ka ga menene, mun fito a menene, kawai zai ga kayan mu menene a ya matsayi. Eh, shine lokacin karatun yayi. To idan menene, idan aka ce sai an wannan menene ba menene, to karatun za a wannan ɗin shi. Lokacin da za a goge kayan menene, ana nazarin karatun, ana wani abu menene, to sai ka ce ai ya dace menene a ganka cikin wannan menene, bari ka ajiye karatu ɗin. To sai ka zo kana faɗa mutane ƙarya, ko kuma me abu wanda yake muhimmanci sai ka ce bari ka ajiye, ko kuma wani abu da kake yafi wannan muhimmanci sai ka ce wai bari ka tafi me. To kaga wannan asara. To waɗannan yana daga cikin abubuwa ko a jami'a za ka ga me matasa suna ta wannan menene, ya yi asarar lecture ya menene, wai saboda me ya tsaya kawai wannan, wannan shi ba zai iya kawai tawa haka ba menene, kaya daban waye duk suna haka sun zo sun kawo na ruɗanin me a sunna. Da haka sai ya caɓa ado, sai an ɓarke abu ne kawai na wannan. So wannan ba tarbiya ba ne. Na aka waccan magana da na wannan a kula a lura da ita. Kada mutum ya shagala da wasu abubuwa na daban. Ko an gane? Amma ba an ce haramun ne ka sa tufafi mai kyau ba. Abinda suke in mun musu sai menene, wai kul man harama zinatala. A mu cewa muka yi haramun ne? Amma me, kawai an koma ana gasa ne. Sabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha, da kuma wasari'u ila magfiratin min rabbikum. Ai rigegge ne, rigegeniya, ai me, ai gaggawa wajen me, neman gafar Ubangiji da neman aljanna. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun. Amma gasar mota, gasar gida, gasar kaya, wannan ba wannan ba ne na sunna. Wani tafarki ne can da ba. Ko an gane ko? Haka kuma me, wallahi sai mun ji tsoron Allah mun kula da sallah. Duk wanda ya wulaƙanta sallah, wallahi Allah sai ya wulaƙanta shi. Lokacin sallah ya kusa, manta da wani kururuwa shedan da yake maka ta banza, ai me zan iya yin kaza kafin wannan, wallahi duk me shedan ne, madarij ne na shedan. Lokaci ya wannan menene, wannan ballantana lokacin sallah yayi menene, kawai kai harama sallah, ka je ma masallacin ba a tayar ba, ka je ka saurara kai nafila, za a rubuta maka me kamar kana cikin sallah ne. Amma shedan sai ruɗe ka, ai kaza zan yi, ai wannan menene, duk wannan menene, kan ka je menene ka yi rasa raka'a ɗaya, wallahi asara ne, taɓewa ne wallahi. A ka rasa sallah, ai ka yi ta, wannan menene, taɓewa ne. Madarin shedan yana bin matakai matakai na batar da mutane. Haka mu kula da me, matuƙar ba abin da ya fi ƙarfin mu ba, wani uzuri na wannan menene, Babu menene wani abu ya fi ƙarfin ka, kila kama kara ko kuma wani wannan menene wani dalili, ko baka aune ba lokacin ya kuma zaka kama ruwa da wani. Dan haka menene sallah menene wata kan kiyaye sallah a lokacin ta yana daga cikin tsayar da sallah. Allah ka samu dace. Mun tsaya za mu tashi fa'ida ta 21. Malam ya ce waqtu salatul Eid. Waqtu salatul Eid, lokacin sallar Idi. Min irtifa'i shams, tun daga watakan ɗagawar rana, lokacin da rana ta ɗaga, ƙaidu rumhi ila ƙaidu rumhin, gwargwadon watakan menene a faɗin wani daidai da tsayin wani wannan daidai dai wannan menene yadda rana mai in dai ta ɗaga tun daga ɗagawarta, an gane daidai wani wannan zaka ce rumhin daidai da mulmulan wannan kaza yadda dai ta ɗan ɗaga ko mun yaya rana ta ɗaga, an gane ɗaga ko ila zawal hal zuwa zawali. To wannan shine lokacin sallar lokacin sallar idi. Lokacin yana fara daga ɗagawa, kaga daga lokacin hantsi kenan za a ce
Haka ne.
Daga lokacin hantsi kaga kenan me wajen ya za a ce 7 da wani abu kenan ko guraren 7 haka har izuwa mai zawali
7:30 zuwa.
hantsi kenan rana tana fito
Ta fara ɗaga ke.
Ana sallar menene 20 da wani abu yanzu, to 5:30 haka 6 saura, ai bai ma kaiwa awa ɗaya ko alaƙalla a samu awa ɗaya daga sallah fito alfijir zuwa fitowar rana. To yanzu mu ce 5:30 haka guraren 6 da wani abu kafin 5 kafin 7 ɗin rana ta wannan,
Rana ya fito ba.
amma ta ɗaga. No, fitowa ta kafin 6 in ban wannan ba tana fitowa kafin 6. No, afwan, afwan, na wannan na kuskure, 5:20 da wani abu, ka ce 5:30 ake sallah haka. To a wannan 6 da wannan, afwan, wannan 6:30, to daga wani ana magana shuruq ne fitowarta har zuwa 7 saura fitowarta.
7:30 rana ya fara ɗagawa.
To insha Allah 7 da wannan insha Allah rana ta daga.
Da rabi.
Ko an gane ko? To da haka mu ce daga 7 menene rana me ta daga har zuwa zawali. Zawali kenan ina wannan 12:30 haka ko da kwata rana ta yi zawali, ta bar tsakiya. Muna dai kwatanta ne a yanzu, an gane ni na daɗe ne ya shaban da duba menene dubawan wannan, na duba practically keke da keke na wannan. Allah ya taimaka. To dai waɗannan ne dai gwargwadon misalin da muka yi. Kai da kake saurare na daga Zaria, to yauwa ka fahimci yauwa, an gane ko? Na muna wannan misalin ne a Zaria yanzu, North East Kaduna. To an gane. To da haka gwargwadon wannan, da haka wannan shine tun daga ɗaga rana zuwa zawali, wannan shine lokaci na me, na sallarwa, na sallar idi. To a nan bari mu wannan juma'a ma haka, ko an gane? Da haka ana iya yin sallar juma'a da hantsi ƙarfe 8, ƙarfe 9, ana yi da rana 11, an gane ko? Ana yi bayan kuma zawali, an gane? 1, 2, 3 duka. Yasa Shekunan Albani yawa ta shara an ce menene ƙarfe 9 ko?
To shikenan, kana ku saurara. Daman Darul Quran wannan ɗinta a me a Kano ne ko? To shikenan, nan ne daman za a yi masallacin Juma'a. Shikenan, ku jira wannan sunna. In wannan menene mu kare da ku me a fada, in ba mu maka su kotu ba. Da haka insha Allah, da haka duk wani lokaci da aka yi menene ya halatta, da hantsi ne, da rana ne, bayan zawali, lokacin sallar Juma'a ita ma haka. Ko mun gane? To dan haka sallar Idi wannan shine game da lokacin. Malamin cewa yustahabbu ta'khiru salatu Idil Fitr, amma an so a watakan a jinkirta sallar watakan a wannan idin sallar azumi, watakan ƙaramar sallah ana so mai a jinkirta, watakan ba da zarar rana ta wannan ba, ana son a ɗan jinkirta, ka ce kamar 8 ko 9. To don girman Allah me suke mutane barin wace dai. Kai, Allahu akbar. Kai, wani abu ne ba yadda za a karatu ya wannan menene, duk sai ka in aka kwatanta da abin da ke faruwa mai duk sai ka wani abu ne daban, kuma mai har masu hayaniyar sunna na. Da haka ana son dai a jinkirta, an gani ita a ƙaramar sallah ɗin a jinkirta lokacin 8, 9 haka 10 daidai gwargwadon da masala ta kama. Wata ajilu salati idil adha, da kuma gaggauta mai sallar layya. An gani? To ita sallar layya ana son a gaggauta idin babbar sallah ko sallar layya, to shi ita ana son a gaggauta. Ko an gani? Saboda za a yanka mutum ya dawo da wuri da wannan. Kuma shi wancan ai za a jinkinta na ƙaramar sallah ta yadda ana son kamar da za mu ji, za mu karanta, ka ci wani abu kafin ka tafi idin. Amma shi wannan an fi so menene ka bari sai ka da idin na layya. To da haka a an fi so an menene mustahabi mai ƙaramar sallah mai a jinkirta lokacin, shi kuma wannan a gaggauta yi da wuri, a 7:30, 8 a gaggauta yinta na layya kenan. Allah ka samu dace. Malam ya ce hakan gaggauta na ƙaramar sallah da jinkirta, afwan, ƙaramar sallah da jinkirta shi gaggauta na layya ɗin, malam ya ce iqtida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam, domin koyi da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Wannan shine. In tuɗi'uhu tahtadu, in kuka ba annabi sallallahu alaihi wasallam za ku shiryu. Fa'ida ta 10 ta 22, malam ya ce yusannul igtisal li salatil eid, yusannul igtisal, an sunnanta yin wanka. An gane? Daga cikin menene algusulul masnuna kenan ko wanka na watakan sunna, watakan mutum yayi wankan idi. Da haka siffar shi ɗaya da na juma'a, siffar shi ɗaya da na janaba, da haka me niyya ce kawai. Bayan wankan soso da sabulu, wannan me daga cikin wanka na mustahabi me yin wanka lissalati ko kuma yin wanka. An gane? Malam ya ce yusannul iktisal, an sunnanta wanka li salatil eid, domin sallar idi. Kama qala Sa'id bin Musayyab, kamar yadda Sa'id bin Musayyab sarkin Abu Huraira akhir mutaqaddimin inji ne qawaidi, tabi'i ne, ya ce sunnatul fitri thalathun, wadakan sunnonin sallah azumi, wadakan ƙaramar sallah sunnoninta abin da aka sunnanta guda uku ne. Malam ya ce na farko almashi ila musalla, tafiya zuwa ga wajen sallah ɗin. An fi so mai ka taka da ƙafarka.
Idan kuma me ya halatta me da abin hawa, musamman akwai iyali da wannan, to kaga wannan kutaka wannan motocin da waɗannan titunan, ai sai addu'a. An gane, musamman da yara. Da haka menene wannan kaga in kai ɗaya ne ko kuma wani wannan, to da haka ya halatta mutum ya je da me da abin hawa, mashin ne je yana ta sau ko a wannan napep ko a mota tashi ko ta haya. Ko mun gane ko? Da haka amma dai ana dai magana yanzu suna menene yafi me shi wancan halal ne wa da kan me tafiya zuwa ga wajen sallah dan kun ji an ce almusalla ba masallaci ba. Da kuma da barkici da wasu. Na biyu, wal aklu qabla al khuruj, da kuma cin wani abu kafin me. Abdullahi dan Umar, in ban manta ba, ya wannan cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kasance yana cin dabino kafin me, kafin ya tafi sallar Idi. Ko an gane? To kana iya cin dabinon ko kuma me a wannan an gama abincin sallah me ka take cikin ka sannan ka tafi, sai ka ji daɗin kabbara. An gane ko? Kaset karke da aka akwai wadda da muka gabatar idin sallah karama. Wancan sai ya ce menene ai sai ya take cikin shi saboda an daɗe ba haɗu ba, an daɗe ba a ci abincin safa ba. Allahu akbar. Da haka menene babu laifi. Mun saki kasa ɗin kwaji, Allah ka samu dace. Da haka me shine da haka wannan sunna ta bi kenan, mutum ya ci kafin me ya ci wani abu ko ya sha kafin fita idi ɗin. Wal igtisal, abu na uku da aka sunnanta shine wanka, kamar da Sa'id bin Musayyib wannan. Malam ya ce wal afdal, abin da yafi falala, an yakuna waqtul igtisal, shi lokacin wankan ya kasance ba'da salatil fajri, bayan sallar alfijir. Walau igtasala qabla alfajri ajza'ahu. Amma malam ya ce ko da mutum yayi wanka bayan kafin sallar alfijir din, to nan babu laifi. Idan ka kintsa wannan duk da shirin ka kaje me aka ga da shadda ka da yadinka, ya shi wannan tun yanzu ya wannan ya fara kabarbarin shi ya. To malam ya ce menene kayi wankan ka ne, kayi ado ka. A shahid malam ya ce idan yayi wanka kafin alfijir ya fito ya wadata. Amma abin da ya fi falala, da ni ban san hujjar mala a nan ba, menene cewa wanda ya fi falala, ni ban san, wallahu alam. Malam da ya ce abin da ya fi falala wankan ya kasance bayan me, bayan sallah alfijir, bayan asubahi. Idan kuma mutum ya yi kafin wannan to ya wadatar. An gane ko? Za mu ji karatun yau zai ta ja ne insha Allah. Duk wasu ƙura an gama wannan ɗinsu, yanzu kawai karatun za a ta zukulkula. Ana dai fahimta ko? Na 23, mina sunanil mahajura. Wallahi duk sunonin nan da ake ta kashe duk ya kamata a ta raya su. Wallahi ka nemo duk wata suna da kaga an kashe ko zo ka ɗabbaka ta. Duk wanda ya ce an kawo rikici munafiki ne kawai. Kawai a bar sunonin su ta mutuwa. Malam ya ce mina sunanil mahajura, daga gaba fa'ida ta 23, daga cikin sunnonin da aka ƙauracewa an kashe su sun mutu saboda ba a yi, ahlu sunna ma ba sa yin su, sun an mutu. Allah ya ji kansu, to Allah ya yayyafa musu ba su taso, ya samar da waɗanda za su raya su. Malam ya ce daga cikin sunnonin da ya zamto aka ƙauracewa al'aklu qabla al-khuruj, wa dakan cin abu kafin fita sallar idi din, li salatul idi al-fitr, domin sallar watakan a domin karamar sallah, domin sallar idin na sallah karama. Ta an kaurace wannan me sunna din shine me ya aka ya zama sunna, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan ci ne kafin ya wannan.
Ko an gane? Malam ya ce fa an Anas radiyallahu an karbo daga Anas sahabi Anas dan Malik, Allah ya daɗin yadda a gare shi. Qala Anas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam listimra. Ina ƙara maimaita, in ka ji an ce kana Rasulullah, haka ya kasance ya dimanta yana yi. Ban manta ba, Imamun Nawawi ya wannan a cikin Nawawi al-Minhaj, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yaghdu yawmal fitri, baya wata kan tafiya, an gane, ta safe a ranar watakan ƙaramar sallah, hatta ya akula tamarat, har sai ya ci dabinai. An gane ko? Wa ya akuluhunna witran, kuma yakan ci dabinan, yakan ci mara ne, kaga uku saboda ɗaya. An gane, tunda an ce tamarat, ba za duk da ɗaya mara ne to, amma an ce tamarat, ɗaya kuma ba zai zama tamarat ba. Yakan ci abin da yake mara adadi ɗin, kamar ka ce uku, biyar, bakwai haka, an gane, odd numbers. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan me a kafin ya fita ya tafiya zuwa ga sallar a yinin sallah karma, yakan wannan, yakan ci dabinai ne, kuma yakan ci abin da suke wata kan mara ne. Mala ya aje lamba ya ce rawawul Bukhari, Bukhari ya rawaito lamba ta 953. Da haka a dinga cin wannan, kaga in ka ci dabinan ya ka dace ga su, in kuma me ka take cikin ka, masha Allah. Aka kawo juice, aka wannan lamarje ne, wane ne, ka ci ka ƙoshi, kulu wa shrabu hani'an. Dama ba magana azumi, yawwa, shine alfitr, an sha an ajiye, ba magana azumi. Sita wa Shawwal kuma sai ka saurara, daga gobe ka iya dorawa. Ba gobe ina ke nufi ba fa, wata kan yawa. Idan kuma na layya ne, to sai ka saurara sai bayan kwana 3 bayan sallar idi din, ranar idi din, afwan. Fa'ida ta 24, Malam ya ce wa amma fi idil adha, ba mun ji cewa sunna ba ne a ci abu kafin fita sallah din na ƙaramar sallah ko? To malam sai a fa'ida ta 24 sai ce wa amma fi idil adha, amma a idil layya, a babbar sallah, fa sunnatu, sunna ga idin layya, Allah ya akula, to mutum kada ya ci hatta ya raja'a min sala, har sai wata kan menene, sai ya dawo daga sallar idi din. To dan sai ya samu in zai yanka daga nau'in abin da ana sanya, daga nau'in abin da ya yanka ko kuma abin da ya sawwaka. Ko mun gane ko? To da haka wannan shine, in kuma yanayi ya kama ya wannan, to amma abin da aka fi so me ya bari sai me, sai bayan ya da daga sallah. Malam ya ce liya akula min udhiyatihi, ya bari sai ya da daga sallah domin ya ci daga abin da daga layyarsa, daga abin da ya yanka ko ya soke. Wa yakunu fitruhu ala shay'in minha, sai ya zama abin da zai kai bakinsa, an gane, shine watakan wani abu daga cikin shi wannan yanka ɗin na layyar tasa, shine abin da aka so. Malam ce faqad kana Nabi sallallahu alaihi wasallam, tabbas haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance la yat'amu yawmal adha, bai ci a ranar watakan layya, sallar layya, hatta yusalli, har me, har sai yayi sallah. Malam ya ajiye lamba ya ce rawahu Tirmizi, Tirmizi ya rawaito lamba ta 50 da 22, 500 afuwan da 42, wasu hawul Albani, a Shekul Albani ya inganta. Malam ya ce lakin sai dai laulam yakun li daihi la Law lam yakul ladayhi udhiyya, la lakin sai dai law lam yakul ladayhi udhiyya, idan babu watakan abin da zai yi layya da shi, fa innahu la yushra'u lahu al-imsak, to wannan ba a shar'anta masa wannan kamewa ba. Idan bai da abin da zai layya, to ba da shi ake ba. Ya wannan kawai ci abin da haka babu maganar wannan shar'ar, wannan shar'anta wannan akansa. Kaga ana magana mai wanda zai yi layya yake da iko, ko an gane ko? Da haka wannan kamewa ɗin la yushra'u lahu al-imsaku 'anil akli qabla as-salah, da haka ba a shar'anta masa kamewa ba game da ci kafin sallah. Malam ce bal huwa bil khiyar, sai dai wannan me kawai zaɓin sa ne. Da haka da in ya ga dama ya ci, ya ga dama ya wannan, kawai wannan ya rage zaɓin sa, ba a shar'anta masa ba. An gane? Falau akala qabla an yakhruja ila sala, malam ya ce da a ce shi zai watakanci kafin ya fita zuwa ga sallah, fa inna na mu la naqulu lahu, ba za mu ce da shi ba innaka khalafata sunna, khalafata sunna, khalafata sunna, kai cewa me kai ɗin nan ka saba sunna. An gane? Da mutum zai kasance bai da abin layya ya ci kafin ya fita sallah, to ba za a ce da shi bai ba, Ba za a ce ya saba sunna ba. To amma ni gaskiya wannan menene ko da wannan dina dan yana karantar da littafi ne, ba wai kawai ta kalidanci ga wannan ba, a'a, yana da wannan menene ya wannan menene abdaliya ko ba a shar'anta wannan ba, amma me iktida'an bin nabi sallallahu alaihi wasallam, kai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance bai ci, to kawai me hadiyun nabi sallallahu alaihi wasallam da layya ba layya ba, amma me idan wani dalili yasa ya ci, to shikenan ba za a ce, sai dai mu ce me mu za mu ce baka dace da sunna ba, baka aiki da sunna ba, ko mun gane? To sai dai a ce za a zarge shi, a ai ba wajibi ba ne wanda za a ce ya aikata sabo, ba za mu zarge shi ba, sai dai kawai mu ce ya yi asarar lada bai koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Wannan shine kawai wannan dina. An gane? Lamba ta malam aje lamba 2 ya ce asharhul mumti' ala zadul mustathna, sai duba littafin asharhul mumti' a na Uthaymin ne ko ala zadul mustathna, wa da kan mujalladi na 5 lamba ta 123. Fa'ida ta 25, malam ya ce yustahabbu takbir ila musalla, an mustahabbi ne, an so mutum ya wata kan menene yin kabarbari har zuwa wajen sallah ɗin, li ghairil imam, amma ga wani imam, liman, shi liman ban da shi. An gane? Wadunuwi min al-imam wa huwa asbaqa ila fi'l khair, to shi watakan game da wannan, game da imam liman, to wannan ya fi watakan kusa ga watakan aikin alheri. Ba mun gane ko? Ya fi watakan alaƙa game ga watakan aikin alheri, wa huwa amalu sahaba, kuma haka shine aikin sahabbai ɗin. Ko mun gane? Radiyallahu anhum, Allah ya daɗin yadda a gare su. Faqad kana nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gare da mutan gidansa ya kasance ya khurju ila salah, yana fita zuwa ga sallah ne ba'da tulu'i shams, bayan fitar rana. Fayajidu nasa qad hadaru, sai watakan ya samu mutane sun halarto. Na kaliman, in kaliman ne ba za ka ce wai wannan Abin nufi ka je me, ka je kana wannan kabarbarin, ka je ka zauna wai ka jira lokaci. To wannan liman ba wannan ba, an gane waddunu min al-imam. An gane wannan kamar sallar juma'a ne. Wancan falalar da aka faɗi na raƙuma na wane ne, an gane ko wanda ya je sa'a kaza, to liman ba zai me ba, ba zai je wannan ba ya ce ya jira, ban da shi, wannan ba sunna ba. Da haka me, sai dai ba shi zai limanci ba. Da haka shi kawai liman in ya zo mai shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam kawai sallah za a tayar. Da haka liman, da haka wannan kabarbarin zuwa musalla a jira, to ban da shi. Da haka jiran liman, mutum liman ya je ya jira, wannan bai daga cikin wannan. An gane? Haka shine aikin sahabbai, kuma haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Idan ya fita menene zai je samu mutane sun halarto suna jira, amma ba shi baya zuwa ya jira. Da haka limamai wannan ita ce shiriya sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa'ida ta 26. Fa'ida ta 26, malam ya ce yusannu raf'u sauti bitakbiri, raf'a sauti wa huwa dhahibun ila musalla al-eid. Malam ya ce yusannu raf'a sauti, as-sunnan tawata kan me daga sauti bitakbir da kabarbari, wa huwa dhahibun ila musallal eid, wa daga lokacin da mutum yake tafiya sallar idi, an sunanta mutum yana kabarbari kuma ya daga murya da kabarbari din gwargwadon yadda zai iya, an gane yadda ba zai galabaita ba. Faqad jaa anin nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, malam ya ce tabbas hakika ya zo daga annabi, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, annahu cewa shi Annabi sallallahu alaihi wasallam kana yakhruju yawmal fitri, ya kasance yana watakan fita ranar ƙaramar sallah, fayukabbir, yana kabarbari, hatta ya atiyal musalla, har ya zo watakan me, ya zo wajen sallah. A kiyaye, ba ana kore liman zai kabarbari ba, can ana kore me ya je ya jira ne. Ko an gane ko? Da haka menene babu cin karo da wannan. Da haka malam ya ce ya kasance Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya fito, kaga yanzu zai je, yana zuwa kawai za ta da sallah ne. To idan ya fito sallar me, sallar idin, yakan yi kabarbari a hanyar shi ta zuwa wannan. Da haka zai ta kabarbari hatta yukabbir, yana ta kabarbari hatta ya atiyal musalla, har sai ya je wajen sallah din ne. An gane? Wa hatta ya qadiya salatahu, har wata kan menene, har ma ya gama sallah. An gane? Ba washe wai ba a ce an gama sallah, wai sai dai ka ce an idar, saboda me aka mai ka mutu kenan.
Wanda aka yi gina zai dawo kenan.
Babu wannan larabci ne mai ada'i, wai sai dai ka ce ka'idar, babu laifi. In sarrafa su kuma ustazai sai dai a ce sallamewa, duk babu wani wannan gama sallah, idarwa, sallamewa, duka ya halatta. Ina fatan mun fahimta. To dan haka me wa hatta ya qadiya salatahu, kuma me har sai ya sallame ko ya idar ko sai ya wannan, sai ya gama. Wallahu alam, Allah ya taimaka. Da haka wannan shine, da haka me ga suna ga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka mutum yana tafiya daga gida zuwa me, ko da a mota ne ko abin hawa, ya dinga kabarbari, kuma an so me sunnanta ya ɗaga murya a kabarbari ɗin gwargwadon yadda ba zai galabaita. Malam ya ajiye lamba ya ce ruwiya marfu'an, an rawaito wannan asarin da aka ji marfu'i wa da kan zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa, an gane, wa mawqufan, kuma an rawaito shi mawqufi, Wata abin ya takaita ga sahabi. Kaga hanyoyi biyu, marfu'i da mawqufi. Wa sahahu marfu'an wa mawqufan, kuma ya an inganta shi ta yadda ya zo marfu'i da mawqufi. Da aka Sheikhul Albani ya inganta shi kasantuwarsa marfu'i da mawqufi fil Irwa, cikin Irwa'ul Ghalil fi takhrij hadith Manar Sabil, lamba ta 650. Ina fatan mu fahimta. Lamba ta fa'ida ta 27. Yau muna ja ko? Allah, okay, kafin nan akwai raguwa. Mala ya ce wasaha anibini Umara radiyallahu anhu ma ya inganta ya wannan daga Abdullahi dan Umar. Anna Allah daɗin yadda a gare shi da mahaifinsa, annahu cewa shi Abdullahi dan Umar kana ya jaharu bi takbir, ya kasance yana bayyanar da kabarbari yawmal fitr, ranar a ƙaramar sallah, wa yawmal adha, da kuma ranar layya, idza gada ila musalla, dan watakan zai tafiya zuwa ga me, zuwa ga watakan wajen sallar idi din, hatta ya khrujal Imam, zai taka barbari ko ya je wajen musalla ne me, har sai liman ya fito, fa yukabbir bi takbirihi, sai watakan shi ya dinga kabarbari, sai ya dinga kabbara da kabarbarinsa. An gane ko? A zahiri yana nufin kabbarar liman, ta kuma menene, babu wani kabarbari da liman da zai dinga yi da zarar ya fito, kawai zai yi mutane sallah ne. A huɗu ba shi ma wannan kabarbarin fara huɗu ba, kamar yadda Ibn al-Qayyim wannan shari'a Annabi sallallahu alaihi wasallam shine me wata kan me khutbatul haja, babu wani kabarbari. Hadisin ma yana bayanin tsakankani, kamar da nakan shayin bayani me a babin in na zo tattauna a game da lamari na khutbatul haja, a tsakankanin hudubobin nan su da aka me yakan yi kabarbari, da aka budewa da wani kabarbari da wani istighfari duk ba sunna ba ne. To dai wannan menene, a shayi Ibnu Umar yakan yi kabarbari a hanyarsa har liman ma idan ya je musallan ya jira har liman ya fito sai ya kabarbari a yadda aka wannan. Duk waɗannan asarin ya kamata malam da ya dinga kawo marji'insu da wannan. Kaga sai ka koma al-Musannaf da Sunan na Abi, Sunan na Sa'id bin Mansur da su ta Imam Malik da Sunan na Baihaqi da al-Musannaf na Abdurrazzaq as-San'ani, shine zaka dinga samun fatawai da Sunan na wadakan Addarimi, zaka samu waɗannan asarai din suka wannan na sahabbai. An gane ko? Malam a gaba ta fa'ida ta 27, malam ya ce ya khuruju ilaiha mashiyan wa alaihi sakinatu wal waqar. To malam ya ce ya khuruju ilaiha mashiyan, zai fita sallar menene sallah din me yana tafiye, wa alaihi sakina, akwai watakan wal waqara, akwai watakan nutsuwa da watakan wannan tare da shi, nutsuwa da me da kamewa tattare da shi. An gane? To da haka a kamar yadda muka wannan, in wani menene ya halatta ka je da abin hawa, amma abin da me cewa ya fita yana tafiya. An gane ko? Ya taka, sannan kuma ya zama ya tafi cikin nutsuwa da watakan me. Ko mun gane ko? Fa an bin Umar radiyallahu anhuma, an karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya daɗin yadda a gare su shi da mahaifinsa. Qala Ibn Umar ya ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah, Allah ya daɗin tsira da aminci a gare shi da mutan gidansa, ya khurju ila al-eid mashiyan, Yana fita a sallar idi ne yana tafiya. An gane? Yana fita ne zuwa ga sallar idi a watakan da tafiya, yana watakan takawa ne, bai hawa wani abin hawa. Ka gami yana da ikon ya sa a kawo mishi wata dabba ko kuma, amma me bai wannan, sai ya tafi, ya taka ya tafi. Wa yarji'u mashan, kuma yana dawa me, yana dawa me a ya menene da tafiya, watakan a dawowar shi ma tafiya ne, yakan taka da kafarsa ba tare da ya hau abin hawa ba. Har wani riwaya aka bayyana me yakan saba hanyar da ya bi wajen tafiya, sai bi wata hanya ta daban ta dawowa. Ko an gane ko? Malai aje lamba ya ce rawahu Ibn Majah, Ibn Majah ya rawaito lamba ta 1294. Wa hassanahu al-Albani, Sheikhul Albani ya kyautata wannan din. Ko mun gane ko? Fa'ida ta 28, yustahabbul khuruja ila al-musalla min tariqin warruju'u min akhar. Ko ruju'a ko yustahabbul khuruj, an sunnanta, mustahabi ne, an so mutum me lokacin da zai fito ilal musalla zuwa ga wajen sallar idi ɗin, min tariqin, wata kan menene, ga wata hanya, yabi wata menene, yabi wata hanyar, warruju'a min akhar, lokacin kuma da zai dawo yabi wata hanyar daban. An fahimta? An so fitar da zai zuwa ga wajen sallar idi ɗin, to yabi me, yabi wata hanya, sannan mai adawa yabi wata hanya daban ba wacce bi ba. An so ya haka. Ko mun gane? Mala ya ce li fi'ilin nabi sallallahu alaihi wa sallama zalika, saboda aikin annabi Allah ya daɗin tsira da aminci a gaida mutan gidansa game da haka yana, an gane? Wal yashhad lahu tariqan, watakan yakan watakan bi watakan hanyoyi bi ne. An gane? Wal izhari shi'airil islam, kuma domin watakan bayyanar da shi'ar na musulunci, alamu da ɗaukaka na musulunci. Wata fa'ulan bi taghyiril hali, da kuma watakan aikata a wani abu wanda zai watakan canja ko gauyara hali, ilal magfira, zuwa ga gafara, war rida, da yardar Ubangiji. Ana fahimta ko? Wali yuslim ala ikhwanihi, kuma domin ya samu watakan sallama ga ‘yan uwansa, wa aqaribihi, da kuma makusantansa, fihima, a waɗannan hanya ɗin. Ko mun gane? To yakan watakan menene? Yakan watakan saba hanya ɗin, sai watakan ya samu bin wasu hanyoyi na daban don ya bayyana wannan na sha'ar na musulunci, ya kuma samu watakan mai aikin watakan sauya wani mai hali a ce menene zuwa ga gafara da watakan mai yardar Ubangiji, kuma ya samu mai sallama, gaisawa a fassara abin game ga 'yan uwansa da makusantansa waɗanda ke wannan yanki ɗin da unguwa. An gane? Kama kana da 'yan uwa mai, yanzu misali za ka je Alminshawi, to misali ka bi ta nan Habibu wannan, to idan za ka wannan sai ka shiga ta Albani gate, gate 1 ne ko 2, sai me kaga sai ka bullo ta wajen poli ɗin nan daka, Kila kana da wasu yan uwa a gaskiya, sai ka je ku gaggaisa da wannan haka. An gane misalin ko? Yawwa. Fa'ida ta 29, malam ya ce min sunanil idi salatuha kharijal bunyan. Ta na ta karatu ya za a yi? Wani kawai zai ce kai ka je ka shirya wannan abin kawai dan da shi kake, saboda karatun shi yake duka. Mutane sun zuciya musu yawa. Allah ka shirya da mu. Mala ya ce min sunan idi, daga cikin sunnoni na idi, salatuha, sallarta, sallatarta ya zama mai kharijal bunyan, wajen gini, ya zama ba a cikin masallaci ba, ya zama wajen gari. Fala tusalla fil masajid. Inna lillahi, kai barin wannan wa nake tsoro. Fala tusalla fil masajid, kada a yi ta a masallaci, illa li darura. To haraba masallaci su ba kansa amsa, a haraba masallaci fili ne da Allah, Allah ba haraba masallaci ba fili ba ne, a daina yaudara. Filin Allah yawwa, fankacecen fili, wannan menene? Ana son taruwa dandazo a fahimta, ko mun gane? Yawwa, a baina musulmai a gansu da yawa da yawa cincirundo na musulmai. Amma wannan gutsal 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 sai ka ce sallar juma'a ko kuma sallar kamsu salawat. Sai dai a yi ta sallah a bakin titi, a lunguna, a unguwanni. Saboda me? Ko an ji an yi sallah a masallaci a dinga yi a bakin titi, a me, a lunguna, a ina ne? Ba abin da ke faruwa ba. To dai malai in larura ta ka wannan, amma kawai menene kawai a ta wani mai a ta wannan ɗin wasu masallatai kawai mai a ƙara mutane kasala da rashin neman lada kawai, da kuma wata demokuraɗiyya kawai da mutane son zuciya. Wana ma sun yi mu ma bari mai. Haka na faɗa muku wani masallaci menene Kano. Wai hujjar su na me masallaci ne fa, ni kamar ya haba ya kai foli, wai me, wai sabida wasu masallaci suna idi bai kai nasu ba, wai me, wai shine hujjar liman ɗin da yake bayarwa me na hujjar cewa su sallar idi. Ni na ganin fa tazarar masallacin fa da wannan bai kai banjin ya kai poli fa. Banjin ya kai poli, in banda ma muskilanci na bai da na faɗi sunan masallatan duka. Duk abin nan su ba suke duka. Duk a Zurot ma suke duka, on your way to Zurot duka. Wai amma menene in banda gina kowanne na hango kowanne katanga Allah za a in banda dogayen duk a sassare su kowanne zai hango wannan. To amma me da Allah ka kalli wannan, dan Allah wani addini mutane su wai hujjar shi kawai wanda ba su kai su ma sun yi. Shi ba yana duba wai sun cancanta ko da buƙata ba ko larura. Mun fahimci lamarin, a'a kawai su wani sun shin larura ne, masallaci ne fa za ku zo ku wannan haraban ma ba wata ni wannan bai kai a ce mata haraba ba, sabida me masallacin yana tsakiya, sannan me gefen menene an yi ajujuwa na islamiyya bisa gabas da kuma me da kudu. Allah ya kyauta. Nan bisa kuma arewa an yi mai masallacin mata haka, to ba menene shi kuma ba wani wannan ba ne haraba. To menene duk a tina ake wannan da unguwanni da wane da wannan. Allah ya kyauta. Abubuwan ne menene an lamarin kawai in son zuciya da me abin sai addu'a, kuma wai ka ai magana selfish interest. Allah ka shirye da mu ƙawata kan tabbatar da daga mu a bisa turba ta daidai.
To da haka menene? Da haka kada watakan a yi sai ya zama, subhanallah, sai ya zama larura. Ko an gane? Kada a yi sallar a watakan masallaci sai in ya kasance watakan larura. Kasa ɗin ya cika mun wannan menene, mu kwana dai a wannan sai mu tashi akan fa'ida ɗin a insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki wannan in Allah da gobe za mu yi kasa ɗin na yamma, kasa bidiyo zan ɗaya sira ɗaya kuma wannan littafin sai zama kasan na nawa kenan? Na wannan na bakwai muka ce ko? Anya na bakwai ne? Ba na takwas ba wala. Jiya na nawa muka wannan? Na bakwai na faɗi amma ban duba takarda wannan ɗan ba ne. La, na takwas ne, na yi ko wannan kasan na takwas ne, ba na bakwai ba. Wani abu da na kalla can, wannan kasa ɗin na takwas ne jama'a. Da haka kaga an samu wannan, za mu wannan tambayi. Da haka wannan shine wannan kasa ɗin na bakwai ne insha Allah. Na takwas, afwan, wannan na takwas, wannan kasa ɗin da kake saurare na takwas ne. Da haka ko da abin da zaka ji na wannan a farkon kasa ɗin, to da haka wannan kuskure ne, ko da kaga kasa ɗin ya fita da na takwas na bakwai, to na takwas ne. Da haka insha Allah da yamma za mu kasa biyu ne kamar yadda na yi yau muka yi yau. A yau mun wannan ɗin ru'usu a ƙalam mun karkare, da haka gobe ma ɗaya sira sai kuma wannan shi kuma kasa na tara. To bayan da daddare kuma mai sami na goma shine kuma nake fatan ya zame mana watakan na ƙarshe insha Allah. Ina fatan mu sauke littafin kuma daga gobe insha Allahu shikenan za mu sallama, za mu rufe karatukan duka. Mata dai mun rufe yau, mun gama karatun ru'usu a kalam cikin kasusuwa 17. Allah ya sa abin albarka, ya amfana da mu duniya da kiyama. Shi kuma maza wannan kasusuwa 10 mun wannan dan muƙaddima ɗin yau. To da haka gobe insha Allahu a wannan shine game da waɗannan a wannan batu ɗin, haka za ta kasance insha Allah. Ina fatan mun fahimta. Da haka gobe insha Allahu za mu ƙur'ani suratul kahfi shikenan. Sannan sai mu yi karatun wannan. Ina fatan mu sauke insha Allah. A yau daren 29 kuma yana daga cikin mara na samun dacewa ga daren Lailatul Qadr. Kuma ni dai a ɗan abin da Allah ɗan sanar da ni gaskiya duk darrakin da suka wuce to ni dai ban wannan zan iya cewa duk ba Lailatul Qadr. Da haka a alamun abin da na sani alamun ni dai na ganta menene tun da yamma, tun ba la'asar na fara ganin alamu. Da haka menene, da haka ni dai gaskiya yau akwai fatan ina da menene cewa wannan daren insha Allah Lailatul Qadr ne, saboda me alamomi da wasu abubuwa da muka wannan ka kalli daren yanzu daren 27 dan Allah ya yanayin garin dan Allah jiya shekaran jiya kai Ya yanayin yau? Da haka alamu daren zai zama menene? Akwai nutsuwa, daidaitaccen yanayi, akwai yalwar ƙirji kai musulmi. Sannan kuma garin in ya waye, ranar in ta za ta zanto da haske amma ba ta da zafi. Amma jiya ya rana ai tana da zafi koya? Tana da zafi. Wallahu alam, Allah shi ya bawa kansa sani. A dai dage da addu'a, a dage da ibada. Ni dai ina ganin insha Allah wannan daren Allah ya da Lailatul Qadr ne. Kaga to ya su Shekul Albani da suka yi taruruwan hujjoji 27, wanda a karatun Ahkamus Siyam na ƙoƙarin menene, kawai dai wani yanayi ne ya kama ya dace da 27, sai suka dinga ka hujjojin. Kuma ai kuma me akwai kuma wanda ya dace da 29. Abin da yake kawai Allah ya cancanta gwargwadon kaddara shi da hikimarsa da yadda ya so. Wallahu ta'ala alam bis sawab wa ilayhi al-marji wal ma'ab. Daka a nan za mu tsaya. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, barakallahu fikum, jazakumullahu khairan, alhamdulillah.